Wannan sabon bidiyo a cikin wannan channel ta Abdul H Boy TV, a cikin kuma wannan group na mai albarka inda muke gabatar da training na sati 2 akan crypto da kuma forex. To, kamar da muka sani, yau dai za mu yi magana ne akan fundamental analysis. Za mu yi ne a rubuce, sannan kuma a ciki akwai a cikin syllabus akwai cewa za mu yi shi a aikace. To, kamar yadda muka sani, shi fundamental analysis shine wani bincike da ake yi akan coin. Misali, kana so ka sayi coin ka zuba jarinka a jiki saboda ka samu alkhairi a gaba. To, akwai coins waɗanda da yawa su ne ma suke bata ma kasuwar tamu suna gabaki ɗaya. Sai a yi coin kawai wanda za a damfari mutane da shi, su zo su saya, sai saya, daga baya a fidda shi. To, amma kuma akwai abubuwa wanda in aka yi diba da su, in Allah ya yarda, to babu yadda za a yi a ce mutum ɗaya ko mutum biyu su cuci mutane su gudu da coin. More especially, misali a ce duka supply, total supply, tunda an yi total supply na coin a ce kwara miliyan 100 ne. Fi sabilillahi, sai ka diba exchange ka ga wani mutum shi kadai yana riƙe da kusan 30% ko 50% ko 70%, wani har 80% na coin din shi kadai. Kun san ko duk daga lokacin da ya saida, ai ku da kuka siya ɗin nan duk kuna ruwa, saboda duk zai zube ne ya faɗo. To, saboda haka shi amfanin yin fundamental analysis, kamun ka shiga coin yana da kyau ka shiga ka diba shi. Za ga wasu ma waɗanda za zo suna ziga maka coin, suna yaba maka shi akan cewa ka siya. Za ka samu cewa su ma din duk akwai sai sun fara yin wannan fundamental analysis. Akwai bambanci tsakanin technical analysis da fundamental analysis. Shi technical analysis analysis ne wanda zaka zo ka diba candlestick in zaka yi daily trading kenan. Misali, ka dan siya, in ya tashi baka yan riba ka saida, ka ga ka rika samun dan shakku. To, shi kuma fundamental analysis, misali, su kake yi ka zuba kamar karan sai na 10,000, ka watsar da shi zuwa wata shekara ɗaya, shekara 2, shekara 3, har zuwa ma shekara 5. In wannan in Allah ya sanya da rabon ka, sai ka ga abin ya yi sila arzikin ka. To, amma yana da kyau kamun ka siya ɗin nan ka fara diba ingancin coin, saboda in dai ka samu ingantaccen, to wannan ko ya babu zai iya sanya ka azurta insha Allah. Da arziki na Allah ne, amma komai komai yana da sila. To, kamar yadda muka sani, shi fundamental analysis akwai abubuwa, akwai coin aggregator guda biyu waɗanda ake amfani da su. Me coin aggregator? Coin wata manhaja ce wadda take ɗauke da bayanai na kowane coin. Eh, kowane coin akwai shi. Idan ka zo kai searching din shi a nan gurin, misali, idan ka zo kai searching din shi, zaka same shi. Su kuma waɗannan coin aggregator din wanda aka fi amfani da su guda biyu ne. Akwai Coin Gecko, wannan ita ce Coin Gecko, akwai kuma Coin Market Cap wadda na fito yanzu kenan. To, dukan suna ɗauke da bayanan coin, wanda ya gaskiya Coin Market Cap ita ce babba kuma an fi amfani da ita, amma dukan su dai suna ɗauke da data na coin. To, abin da ake so mutum ya diba kamun ya siyi coin na farko, misali, zan zo in yi bincike akan coin. Misali, bari in fara da Ethereum, shine na biyu baya ga Bitcoin. Waɗannan ita coin aggregator suna jera muku coins waɗanda suka fi ƙarfin jari a jikinsu. Kamar yanzu ce muku menene ƙarfin jari. Yanzu an yi coin, sai mutane su zo su ta sayi, su ta sayi. To, wannan sayan nan da suke, za su ta ƙara mashi market cap, za su ta ƙara mashi jari a jikin shi. Wanda ya riga saye daga farko farko, to kun ga da shi coin din zai ta tashi, kuma hasali ma a ƙara zuwa a ƙona wani kaso daga cikin yawan coin din. To, wannan dai yana cikin abubuwan da ke sa a tashi. To, shi wannan fundamental analysis din, a wannan da Android ne nake screen recording, kuma gaskiya zai fi kyau da system, more especially idan mun shiga blockchain explorer. Eh, to amma da haka wannan zan yi da wannan, sai idan ya so sai zan sanya link wanda za a shiga a kalli bidiyo wanda aka yi shi da system. Eh, to yanzu kamar misali wannan shine Ethereum. Bari in taba Ethereum. To, kamar yadda kuke gani, wannan shine Ethereum. Idan muka diba kuɗin shi in USDT yana dala 1,564, kuma da a naira kuma in naira yana naira 666,000 da wani abu. To, kamar yadda kuke gani, wannan shine yadda coin din ya fara tashi. Idan da zan danna wa'annan layukan in danne su haka, to daga nan, daga can sama inda yake nuna kuɗin, za ku ga yana nuna daga yadda kuɗin shi yake ci. To, idan kuka lura, kamar daga nan, kamar daidai nan gurin, kun ga sai da ya dala 1,018, amma kuma me ya faru daga baya? Sai da ya dawo hakurin dala 300. Ko kun ga kasuwa gabaki ɗaya haka ta kwaranta, kuma ya da ya koma 700, kuma haka ya ta dawowa, kuma sai da ya dawo 100 da wani abu. To kuma kasuwa gabaki ɗaya ta gaji haka. To, kamar kuma da ya fara wuta, sai da ya kai kusan dala 2,000, dala 3,000, har dala 4,000 ma. To kun ga wannan shi ake gane a tashin coin yake kasancewa. To, kamar yadda kuke gani, idan muka tafi, in kana so sai nan gaba, sai na gaba, za ka iya shiga ka diba live chat. Live chat za ka ga irin maganganun mutane da suke ta yi akan coin. Misali, kowane coin idan ka shigo, ba dole sai Ethereum ba, za ka ga yadda mutane ke magana akan shi, yadda suke bada feedback mai kyau ne ko mara kyau. Za ka zo ka diba market, ma'ana kasuwar da wannan coin din yake. To, duk kasuwannin da Ethereum yake, idan ka diba a nan gurin za ka gan shi. Eh, to kamar yadda kuke gani network yau, wato kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne kasuwannin da yake. Yana cikin Binance, Gashi nan yana cikin FTX, yana cikin Coinbase Exchange, yana KuCoin, kai kusan ma ai ba ma a exchange wadda babu Ethereum, saboda shi ne na biyu a cikin coins. To kamar yadda kuke gani, za ka zo nan gurin kuma bayan ka gama diba wannan, sai ka zo nan na gaba, sai ka zo ka danna wannan see all ɗin nan. To kamar yadda kuke gani, wannan network ne yake dan tsaida mu, amma dai bari in dan fito haka sai in yi abin in short. Kamar yadda kuke gani, nan ne zaka ga supply din coin, duka yawan coin. In kaga coin ya cika yawa da yawa, kaga irin coin ya kai yawan shi ya kai kusan trillion kaza, wannan ko wani kaga ma quadrillion kaza, kuma irin wanda zaka in ka dan sai na 1000 sai kaga an kafto maka billions. To wannan duk coins ne wanda ake ce musu shit coins, kuma wa'annan coins ɗin an fi damfarar mutane a ciki. Kamar yadda kuke gani, wannan shine ga market cap din shi nan, ga kuma fully diluted market cap, ga kuma circulating supply, ga volume in 24 hours kenan. Yawwa, sauka abin da ya kara da abin da ya ragu duka da bambancin dala 12 ne. To ga sanan, kamar yadda kuke gani, all time high din shi sai da ya kai dala 4,891, wanda ya daidai da kusan miliyan 2.5 kenan ko miliyan 3. Ƙarshen saukar shi kuma 0.4 dala ko rabin dala bai kai ba. To wannan shine, idan akwai wanda suka investing a lokacin, kun gani. To yana da kyau dai dibawa, ka diba ka ga coin mai kyau. Kamar yadda kuke gani a nan kuma, nan ne inda zaka zo ka iya gane ka ga contract address din shi. Idan da za mu taɓa nan gurin contract ɗin nan, to ga yanan kun ga saman blockchain ɗin da yake. Shi blockchain ne mai zaman kanshi, amma zaka iya sayan shi a gurare mabambanta. Kamar yadda kuke gani. Sai kuma na gaba ga website ɗin shi nan. Misali, kowane coin ne idan ka shigo, zaka iya shiga Twitter group ɗinsu, zaka iya shiga irin Gita, Reddit, wa'inda duk ba mu saka yin to mun fi yin Twitter. To wasu zaka ga har da su Facebook, wasu da Instagram ɗin su sun sanya. To idan kuma kana so ka diba blockchain ka gani ya yawan sheke da sauran shi, shi kuma na ce muku zan sanya muku bidiyo. Wannan ba zai yi daɗin shiga ba, ko da mun shiga abin ba zai mana yadda muke so ba, saboda ba zai buɗe ba baki ɗaya. Amma akwai bidiyo wanda zaka iya maida wayarka a browser ɗinka, ka maida ta desktop view, to zaka iya ganin full abin da ke faruwa. To kamar yadda kuke gani, nan ciki shine Etherscan. To wannan dai shine dai a taƙaice inda zaka shiga ka diddiba ka ga. Zaka iya shiga hannun, misali bari mu je inda zaka ga white paper. Ga yanan, what is Ethereum. Kowane coin ka shigo a nan gurin zaka iya ga, zaka iya danna see all. To ga yanan duk zaka ga abubuwan da aka yi. Wannan ce muku shine white paper. A nan zaka shiga ga duk rubutun da aka yi da dalilan da yasa da manufofin shi da abubuwan da yake son fitarwa. To duk anan ne ake ganin su. To sai kuma abu na gaba wanda nake so, bari mu ƙara shiga wani coin guda ɗaya. Misali, zaka iya zuwa ma aikin searching. Misali, bari mu ɗauki wani coin kaman irin su cikin shit coin sanannu, akwai irin Saitama, Saitama Inu. Idan aka yi searching ko kaka saurin fita, saboda wani lokaci ita ma tana da loading, ita coin market cap ɗin. Kamar yadda kuke gani, ka wannan ba zai bani dama dai in yi searching ba, network ɗin area da nake babu network sosai. To kamar yadda kuke gani, waɗannan dai su ne coins ga sanan. Bari mu ko zan ga wani coin wanda ya kamata mu ƙara bincike akan shi. Yawwa, misali ga wani coin nan gurin, Hit. Idan muka diba shi ma za mu iya shiga nan gurin market mu ga kasuwannin da yake a ciki. To gashi nan yana cikin Huobi, yana cikin wata Ascendex, yana cikin Bibox, yana cikin CoinW, yana cikin Lbank. Ga sunan dai kasuwanni ne waɗanda yake ciki. Shi ma yawan kasancewa coin a cikin kasuwanni da yawa shi ma yana bashi wata daraja. Amma duk da haka, idan ka zo nan zaka lura ka ga irin wannan, ga yanan high, moderate, ma'ana yawan confidence da ke akwai akan coin ɗin a cikin kasuwa. To kamar yadda kuke gani, za mu iya ƙara shiga wani coin. Kamar yadda kuke gani, ga wani coin nan, Neo. Shi ma in ka zo nan zaka ga gashi nan, shi ma zaka diba ka ga irin total supply ɗin shi ƙwara miliyan 100 ne. Shi ma dai bai da yawa. Circulating supply kuma ƙwara biliyan ƙwara 70,000 ma miliyan 70. To wannan shi ma duk yana cikin abin da ke sa coin su yi daraja. Ga all time high ɗin shi nan, ƙarshen tashin da ya taɓa yi ya kai dala 160 da 96. Ƙarshen sauka kuma da ya taɓa yi ya kai dala 0.07. To wannan duk hanyoyi ne wanda ake bi a gane ingancin coins.
To, wannan dai shine a taƙaice. Sai kuma abu na gaba, akwai wanda suke so misali yadda za mutum zai siyi coin a cikin Trust Wallet. Na ga muku zan saya muku bidiyo wanda aka yi normal yadda zaka diba a cikin Etherscan. Yanzu anan ba zai bamu dama mu shiga yadda ya kamata ba. Zan sanya link shi ma na bidiyon, in an kalli wannan sai a je sai a kalli shi ma. To, kamar yadda kuke gani, yadda zaka siyi coin a cikin Trust Wallet shi kuma, bari misali zaka zo ka yi searching ɗin coin, kowane coin ne. Misali coin ɗin da yake a saman BEP20 akan Smart Chain kenan. Kun ga wannan Trust Wallet, coin ɗin Trust Wallet ne ita wannan Trust Wallet wadda muke amfani da ita. Kamar yadda kuke gani, ok, ba Trust Wallet za mu searching ba, bari mu searching kamar irin Shiba. To, ga irin Shiba Inu misali, za ka taho nan ƙasa, sai ka zo nan wurin contract ɗin nan, sai ka taɓa shi. To, zai buɗe maka. Kun ga wannan akan Ethereum yake. To, mu kuma ba na kan Ethereum za mu saya ba, saboda muna so ne mu saya a PancakeSwap a cikin Trust Wallet. To, saboda haka za mu diba wanda yake a saman, bari mu kaman Baby Doge. To, ga wani coin nan, Baby Shiba. To, za ka iya shiga. Yawwa, sai ka zo nan wurin contract ka taɓa, sai kai kwafi nan, ka danna wannan kwafi ɗin nan. To, idan kai kwafi, ga address ɗin nan yayi kwafi kai tsaye, sai ka koma cikin Trust Wallet ɗinka. Su zan wannan ita ce cikin Trust Wallet. Misali wa'annan wallet ina ne, amma yana da kyau ne ka riƙa warewa wallet ɗinka wadda za ka riƙa amsa airdrop da ita in case dai. Ga kuma main wallet ita nan wadda nake sanya asset ɗina a ciki. To, sai in zaɓi wata wallet. Wa'annan kuma haka nan na buɗe su dama saboda gwaji gwaje gwaje ire-iren wa'annan. Misali ka riga ka kwafo contract address ɗinka, za ka zo ka shiga dApps. To, in ka ga babu dApps, to dama sai ka je sai ka kunna shi. Shi dApps kamar wani third party ne, kamar za ka shigo da wata kasuwa ka yi sayayya. Ita kuma Trust Wallet ai wallet ce, kamar aljihunka ne. To, ga yanzu na buɗe ta, na buɗe dApps, sai in shiga, sai in nemi PancakeSwap. Kowane nan gurin kowane akwai network ɗin da zaka hau, wani Ethereum, wani ya danganta da wannan dai. PancakeSwap ɗin na BEP20 na Smart Chain. Kun ga ai ga wallet ita can ma ta hau. To, in na fara turo wallet Smart Chain BNB kenan, in na turo ta a cikin Trust Wallet ita, to sai in shigo PancakeSwap, sai in yi sayayya. Wallet ɗin automatically za ta yi connecting, saboda a nan ciki yayin tana ban abin ga in yi connecting. To, na ba da access kenan. To, idan na shigo zan siya kowane coin ne nake so in siya. Dama already yana kan BEP20 nan, shine a PancakeSwap. Misali sai zan zo nan in danna nan. Idan na danna na kasan kenan, sai in danne nan gurin, sai in yi pasting ɗin contract address ɗin nan da na kwafo. Kamar da kuke gani, yanzu na yi pasting ɗin, sai in ɗan bashi su wannan. Dama kamar yadda muka yi muku, su yana ɗaya daga cikin wasu disadvantage na shi decentralized app, suna da ɗan slow gaskiya, they are not user friendly as well. Kamar da kuke gani, sai ta ɗan yi loading haka sosai. To, sai ka danna import, ka yi import ɗinta. To, ga nan yana baka abin ga cewa anyone, kowa zai iya creating BEP20, kowa zai iya yi. To, ka san in ka yarda da abin, sai ka yi importing ɗin shi. To, ya shigo kenan a cikin wallet ɗinka. Kai already dama nan kana da BNB ɗinka, misali 0.5 BNB. To, zaka ga yawan Baby Doge ɗin da za a baka, ga yanan billions ne za a baka. To, gashi nan, wannan shine. Sai ka zo. To, kun gana ya nuna mai insufficient BNB, babu BNB a sama, amma da akwai BNB ɗin, zan danna nan swap, to automatically kawai zan siye ta, za ta koma a cikin Trust Wallet ita. Idan na dawo nan ciki, zan ga ya hau. To, wannan shine yadda ake sayayya a cikin Trust Wallet. Zan sanya gudan bidiyon a cikin abin ga, sai abin ganin da Allah. Idan kuma ba a cikin group din mu kake ba, kawai ka haɗu da wannan bidiyon ne, da Allah ka taimaka ka danna mun subscribe domin samun update wa'inda suka danganci forex da kuma ainihin platform da kuma crypto din shi kanshi. Kuma idan kana da wata tambaya, zaka iya yi min magana akan namba ta 09036912788. Wannan shine a taƙaice. Na gode.